أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآل محمد. وصل على محمد وآل محمد. Bahasin da za mu yi yau a taƙaice a kuma gurguje a cikin wannan gajeren lokaci shine bahasin farawa da bismillah. Mun yi bayani kan Bismillahirrahmanirrahim, amma menene sirrin da yasa ake farawa da wannan aya mai girma a kowace sura? A cikin ruwayi ya zo cewa dukkan lamari da ba a fara shi da ambaton Ubangiji toyayye ne. Bismillah ta kasance aya da take ɓangare ce ta kowace sura cikin Kur'ani, in ban da Suratul Tauba ta kadai ce ba ta da bismillah, saboda suna kiranta surar azaba. Ko me dalilin rashin ambaton bismillah ciki, tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya mata bismillah ba? To mu masu biyayya ne ga Ubangiji mahaliccinmu. Amma ba haka ba, a cikin Rahman, a cikin sunan Allah Ar-Rahman, akwai Al-Muntaqim, akwai Shadidul Mihal, akwai Shadidul Iqab, dukkaninsu suna ƙarƙashin Ar-Rahman. Sai dai Ar-Rahman rahama da take yalwatacciya, wanda yake suna ne khas da sifa am, suna ne yake bantacce da sifa gamammiya, yana kunshe da waɗannan sunaye wanda suke kunshe da Shadidul Mihal. Amma galaba tana tare da rahama, wacce kamar yadda muka sani ruwaya ta nuna ita ce kashi 99 cikin 100. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Wani zai iya cewa, to don me yasa Ar-Rahman ya ƙunshi azaba? Sai mu ce eh, ya ƙunshi azaba, amma asali shine rahama. Hukuba istisna'i ne da yake zuwa a cikin yanayi keɓantacce, yanayi na musamman, domin daidaita sahun wanda ya karkace da dawo da shi zuwa ga sahun rahama. Don haka ne ake son mujtama ɗin al'umma ya kasance akan wannan rahama ɗin. Sai zamanto ya fara da sunan Allah Allahu, da sunansa da ya fi so daga Allahu Ar-Rahman, da kuma sifa mafi girma da ta fara fesuwa daga Ar-Rahman ita ce Ar-Rahim. Amma tikirarin bismillah a cikin kowace sura yana nuna mana cewa kowace bismillah tana nuni zuwa ga cewa ita ɓangare ce na kowace sura. Hatta karatun Kur'ani idan mutum zai yi a cikin sallah, to dole ne ya karanta Bismillahirrahmanirrahim tare Fatiha da Bismillahirrahmanirrahim tare sura. Mu'awiya bin Abi Sufyan ya san cewa Imam Ali yana tsanantawa wajen karanta Kur'ani cikakke kowace sura da ayata ta farko Bismillahirrahmanirrahim, shi kuma sai ya tsananta wajen cire Bismillahirrahmanirrahim. Har Imam al-Baqir, amincin Allah ya tabbata gare shi, ce sun saci mafi girman aya a cikin littafin Allah ita ce Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim shi'ari ce babba na musulmi. Har ma abubuwan da suka zo a tarihi ya nuna cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi yana karanta Bismillahirrahmanirrahim, ko wani mutum a cikin al'ummar Maka zai zo ya ce Bismillahirrahmanirrahim, nan take za a gane cewa shi musulmi ne. Kuma shi'ari ne da yake bambanta musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka sai aka so wannan shi'ari ya zamanto an fara da shi. Sunan Ubangiji mafi girma a azam, wanda ya tattara dukkan sifofi da sunaye, shine Allahu. Sannan sai Ubangiji ya zaɓi bayyanar rahamaniyarsa mafi faɗi, wacce sakamakonta ne samammu suke samuwa, da ita ce yake samar da samu Ar-Rahman. Sannan kuma sai ya zaɓi kalma ta uku a cikin sunayensa a cikin wannan aya, shine Ar-Rahim, wanda da wannan rahimiya ce dukkan tauye yake samun kamala da take banta da shi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya mun ishara zuwa ga ruwayoyi da suka yi nuni zuwa ga wannan rahmaniya. Wannan ishara ce mai muhimmanci sosai za mu yi a yau. Ruwaya ta zo cewa ba wanda zai shiga aljanna sai da rahamar Ubangiji.
Ƙoƙoluwar burin mutane shine su shiga aljanna. To ba mai shiga aljanna sai da rahama Ubangiji. Har ma masu sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wa na daga musulmi suka ce da shi, har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni, sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa sannan zan shiga aljanna. A gane cewa rahamar Ubangiji arrahmaniya wasi'at kulla shay. Wani zai shiga aljanna ta hanyar al'afu algafur, wani zai shiga ta sunan Ubangiji Alhamid Alwali, wani zai shiga ta sunan Ubangiji Allatif. So da haka kowane suna yana iya jan mutum zuwa ga rahamar Ubangiji subhanahu ta'ala. Manzon Allah shine yake kan makamil Mahmud, shine hamdalar Ubangiji take tattare da shi, kuma shine mafi girman matsayi, alhamdulillah. Shi yasa mu duba sirrin sosai. Bayan bismillah a wannan sura mafi girma Fatiha, sai aka fara da alhamdulillah. Mafi girman ibada ga Ubangiji shine hamd. Shi yasa ke cewa ba zan zama bawa mai shukur ga Ubangiji ba, afala akuna abdan shakura, innahu kana abdan shakura. Alhamdu wa shukru su mafi girman mukulli kuma mafi girman matsayi. Shi yasa aka ambaci manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zamanto majma'ar rahama ta Ubangiji subhanahu ta'ala, saboda ya zamanto majma'a na tajallin Ubangiji na Hamd, Muhammad kuma Ahmad ko Mahmud kuma Hamid. Saboda haka rahamar Ubangiji ta yalwaci komai, kuma ita ce ƙofar dukkan wata sa'ada da rabauta. Sai dai mu duba wannan rahama da society ɗin musulmi ta saje ko bata saje ba. Kamar yadda na ce, ba mu zai taɓa tattalin arziki, zai taɓa siyasar mutane, zai taɓa zamantakewar al'umma. Mu fara duba zamantakewar al'umma. Al'umma tana rayuwa, shin tana ƙarƙashin rahamar Ubangiji take rayuwa? Tabbas tana ƙarƙashin rahamar Ubangiji, amma kamar yadda muka ce formula ce babba, babu wani abu sai da wasiɗa, duk wani abu sai da tsakiya. Wannan rahama ɗin tana sauka ne ta tsakiya, tsaka-tsaki tsakanin bayi. Zai iya yiwa kafin loma ɗaya ta je cikin bawa, tsakiya ta kai 10, ta kai 20, ta kai 30. Allah ne kaɗai ya san tsakiyar da ya sanya. To wannan tsakiya ɗin wani lokaci takan takaita. Sakamakon ta takaita a zamantakewar al'umma, sai zamanto an samu rahama ɗin ta daƙile. Idan al'umma ta kasance ba ta imani da tsari ba, idan al'umma ta kasance ba ta imani da ilimi ba, za ta daƙile rahamar Ubangiji. Saboda ilimi ƙofa ce babbatar rahamar Ubangiji, kamar yadda za mu zo a sura ta farko, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Idan al'umma ba ta yi aiki da kyawun halaye ba, za ta daƙile kuma ta toshe rahamar Ubangiji. Sai zamanto idan rahama za ta sauka guda miliyan 1, to ayyuka zai zamanto da mutane za su yi munana, za su yi rahama ɗin ta sauka kamar guda 10 ko 100. Ya ke tsammanin wuri zai kasance? Shi yasa maga zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Barna ta bayyana. Wannan barna ɗin tana nufin duniyar sharri, duniyar tawaya, duniyar tsanani, duniyar fomular kaucewar rahama, duniyar taɓewa da hasara, duniyar wahala. Saboda haka idan ya zamanto an cire dokoki na ilimi a cikin al'umma, dokoki na tsari, to za a wahala. Misali, na sha ba da misali da mafi ƙarancin misali, mu duba mu ga gini, ba fa wani abu ba, gini wannan da muke yi a kasashenmu. Yanzu ka duba ka ga sababbin unguwanni a nan Kano wanda aka yi su da shekara 50, ba ma haka ba, daga shekara 20 da 15 zuwa yau, za ka iya tafiya iyakacin tafiya ba kai suka ga lungu cikakke ba mai faɗi da mota biyu za su iya jera su shiga. Ga unguwanni nan da ana yin su barkatai, a matse, a takure, kuma miliyoyin al'umma ne suke rayuwa a wurin. Kwatami a ko'ina, ƙazanta da bola a ko'ina. Wannan fa sabon unguwanni kenan. Akan yi su tamkar unguwannin da suke shekara 500. Ina hankalin masu tafi da mulki, ina hankalin al'umma, ina hankalin masu tsaga filaye?
Ina magudanar ruwa? Yaushe rabon mutane su ga ruwan famfo? Sai dai mutane su yi bohol ko rijiyoyi. Wannan tafki da Allah ya bayar, ina kwakwalwar da muke da ita? Shin ba komai a ciki ne? Ba za a yi amfani da ita ba wajen wannan tafki da wannan ruwan sama da ke zuba a tattara shi, ya zamanto an gudanar da ruwa, gidan kowa ya samu ruwa a famfo. An yi tsarin da kuma kowa dole sai ya biya zai ga ruwa. Idan ma kun ce tsari za a yi, to a yi tsari. Wannan wuta da muke da ita, wannan wuta da muke da ita, muke amfani da ita, lantarki, ina rahamar Ubangiji a ciki? Don me yasa ake ɗauke ta? Don me yasa ba za ta zama constant ba? Japan shekara nawa suka yi bikin shekara 50 ba ɗauke wuta ba. Ghana shekara nawa da suka wuce suka yi bikin shekara 5 ne ba ɗauke wuta ba, ko 10. Akan me yasa duk rashin wuta ya rushe rahamar Ubangiji? An rasa kamfanoni, dubunnan ɗaruruwan mutane sun rasa aiki. Ina ƙwaƙwalwa, ina hankali? Ranar nake gaya wani, America tana da mutane sama da 350,000 miliyan 350. Mu kuma muna da mutane ƙasa da miliyan 200. Noman da suke yi na gonaki, na shanu da na shuka da ƙwayoyin abinci da suke tura ƙasashe ya ninninka na ƙasashen mu ninkin ba ninki. Nama da suke aika a ƙasashe daban-daban, tare cewa wannan kiwon nasu ya fi namu yawa nesa ba kusa ba, amma ba za ka taɓa jin kes guda ɗaya ba na wai shanun wani sun shiga gonar wani ko ɗaya, duk faɗin ƙasar. Da nake ba wani wannan misali, duk faɗin ƙasar fa, ƙasar ta ninka Najeriya nawa, Alaska kawai ta ninka Najeriya nawa da girma. To ita kanta jikin America nawa ta ninka mu da girma da faɗin ƙasa, ga yawan mutane, amma ba za ka taɓa jin wannan kes ba. Aƙalla idan ma mu mun ce ba mu da ƙwaƙwalwa, to shikenan, dan me yasa ba za mu aro wannan ƙwaƙwalwa ba a hannun wanda yake da shi wancan ƙwaƙwalwa domin a samu wannan rahama? Akan wannan za ga an kashe wannan, an ƙona wannan, wannan suna cewa abu areas, wannan suna cewa ba za mu bari ba, wannan suna cewa ƙasa ta kowa ce. Wannan hayaniya da rikici da kacaniya, kuma wai gaskiya ba za ta tabbata ba saboda san rai, saboda shi mai mulki yana da nashi interest, maslaha. Ba maki ya takura nan, yana zargin nan gaba wasu ce ka takura, ba za mu ba ƙuri'a ba. Shikenan fa, abin tsoro. Wannan ya sanya rahama ta daƙile. Ba doka, ba tsari, ba oda, ba sallamawa, ba dokokin akhlaq kamar yadda na ishara a nukta ta biyu, da za su sanya mu so juna, mu kaunaci juna. Ba a ma shirya a yi wannan orientation din ba. Hasali ma abin da ake tsammani a sake samun gap a nan, ga jahilan musulmi suna tarwatsa ƙasashen musulmi da sunan ahalus sunna, da sunan jihadi na ahalus sunna. Sun tarwatsa garuruwan, sun tarwatsa Iraki, sun tarwatsa Afghanistan, tarwatsa wadda ba mamaki ta shekara 500 ba ta dawo yadda take ba a 1970. Sun tarwatsa Yaman, an yi laga-laga da ita. Sun tarwatsa wasu yankuna na Iraki. Ji Siriya, akalla kashi 75 cikin 100 na Siriya an rusa shi. Wannan fa da sunan jihadin musulunci. Ina rahamaniya, ina musulunci? Ba rahama. Yaushe zo musulunci? Shi yasa formula Imam Ali tafi formula Ikhwanul Muslimin da sauran musulmi da suke kiran kansu mabota sunna, cewa adalci shine muhimmi, ko da ko tare kafirci ne. Amma babu amfani ga hukuma azzalima da sunan musulunci, ba ta da wani amfani. Yana cewa ya kake gani, yana cewa Ibn Abbas, ya kake gani wannan takalmi wanda yana da face-face masu yan gaske? Ibn Abbas ya ce bai da wata kima. Ya ce to ya fi jagorancin ku kima a wajena, sai da in zan yi adalci. Shi yasa manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa, ya ba Najashi credit mai girma wanda bai babu wani sarki da muka ji wannan credit ya samu. Tare cewa Kirista ne, kasarsa Kiristanci ake, ya ce ku tafi wajen sarki adali, ku tafi zuwa ƙasar Habasha. Wannan kalma tana da daɗin ja. Fa inna biha malikan adilan, a cikin ta akwai wani jagora, wani sarki adali, la yuzlamu indahu ahadun, ba a zalunta wani mutum a cikinsa, a gunsa. Wannan yaro Najashi ya rabota wannan irin credit. Sannan kuma aka ba kasarsa credit mai ban mamaki, Wahiya ardu sidqin, ita ce ƙasar gaskiya, ita ƙasa ce ta gaskiya. Subhanallah. Amma Banu Umayya, da wanda suka asasa Banu Umayya, ba su da komai sai la'ana a cikin Kur'ani. Tare cewa musulmi ne, kuma suna cewa dole musulunci suka kafa. Shi yasa muke cewa Ikhwanul Muslimin, ku zo mu kafa daular yarjejeniya, ku bar batun sai kun kafa daular musulunci wacce za ku yi zalunci, saboda fahimta ku kawai kuke ganin ita ce daidai. Don da ba shi da wannan fahimta, a yanka, a kashe, a sabon a kasuwa, a sabon a masallaci, la ilaha illallah, a sabon a titi, a sabon, subhanallah, a ofis. Don wanda yake da kaki na aikin gwamnati, a sa masa bam a kashe, sunan shi harbi. Yana musulmi amma mai da shi makiyi, amma da shi harbi. Ga kuma wannan orientation mummuna da aka samu na kudu na yan wariya. Can yamma wayannan suna rikici da Fulani, in sun ga dama su kashe musulmi, ba wanda zai wata magana, saboda jagoran arewa, arewa ba ta da jagorori masu kishi, sai yan kaɗan, ba su fi a ƙirga su da yan yatsu ba. A lokaci guda kuma ga bala'i an haifar a gabas, yan Biyafara sun taso, ko yau ne na ga sun kona gidan gwamnan Imo State, sun kai hari mummuna. Sannan ana taba su kuma sai su yi magana an taba mu. Ƙasa ta zama kenan ba doka ba oda. So da haka haka za ga dokokin rahama duk sun fita daga cikin al'umma. Musiba ta babaye ta, tsanani ya maye gurbin rahama. Al'ummar da take so ta samu rahama dole ta fito a yi mata orientation na rahamar Ubangiji, rahamaniya. Sai dai babban takaicin shine hatta da musulmin ba su da dokokin rahama a hannunsu. Wannan shine ya kai mu ga wannan natija. Kashi 60 zuwa 70 cikin 100 na musuluncin da ke hannun musulmi, musulunci ne tarihi ijtihadi, ba musulunci ne asasi ba na manzon Allah sallallahu alaihi wa. Dokoki ne da su musulman suka kirkiro, suka assasa, suka kira su musulunci, suke mu'amala da su. A zo a zauna a ware me musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, me musulunci ijtihadi, a fili yake. Kuma akan wannan musuluncin ijtihadi ake rigima. Za ga wannan da sunan dan Izala, da musuluncin sa ijtihadi, ya kafirta wannan dan Shi'a, ya sanya shi wuta, hasali ma ya masa mugunta. Ɗalibi na jami'a a Kano, saboda kawai yana ɗan Shi'a, a thesis ɗinsa wannan malamin Izala ya daƙile shi. Ya yi ƙoƙari na sauran suka gama, shi kuma ya daƙile shi har ya gama, har lokaci ya tsaye, ya ƙi yadda, ya riƙe shi har lokaci ya wuce, har aka ce an rufe fayil ɗinsa a cikin garin Kano. A wajen wannan malamin Izala, saboda wannan ɗan Shi'a ne, ba shi da haƙƙi hatta karatu ya yi, ba shi da haƙƙi ya aiki, shi a wajensa ba shi da ma haƙƙi ya shaƙi iska. Dokokin azaba, dokokin bala'i, dokokin kafirta juna, dokokin musiba da zuba ta akan juna, da dammara da lalata rayuwar juna, wannan su ne a hannun musulmi saboda kawai bambancin fahimta. Wannan mugunta ina za mu je da ita? Da wannan ake so mu zauna ko mu ga rahama? Haihat, mustahili ne mu ga rahamar Ubangiji. Shi yasa na ce idan muka buɗe rahamaniya a zamantakewa al'umma da abin da ke faruwa, abubuwan da faɗi sosai. Shi yasa idan Allah ya kai mu za mu ci gaba dangane da wannan matsala. Kuma na so ma in yi ishara zuwa ga matsala da ta faru na kwanan nan, wanda yake ba fa jahilai da suke kiran kansu jahilai ba, a'a, masu kiran kansu malaman musulmi, wanda kwakwalen al'umman musulmi fa suna hannunsu fa. Mu duba mu ga abin da ya gabata kwanan nan tsakanin wasu malamai da Malam Abdul Jabbar. Mu duba mu gani, an yanyanke kaset ɗinsa, an yi audio, an yi editing, lakcoci na awoyi da yawa an mai da su minti 10 ko minti 20. Wanda suka yi wannan wai sunansu malaman al'umma. Datse-datse. Idan wannan ne a society ɗinmu yake faruwa, malamai kenan, ina za a samu rahama? Wayannan fa su ne suke babaye da gononi da shugabannin ƙasa. Allah ne kaɗai ya san abin da suke gaya musu. Na'am, Allah ba zai ba shugaban ƙasa ko gwamna uzuri ba wanda yake jin magana ɗaya ɓangaren ba ji ta ɗaya ɓangaren ba, domin Allah ya ba kowa hankali, shi ba haka yi wa kansa ba. Inda shi ne ko ɗansa, misali muƙaddara ɗansa aka yi wa haka, hukuncin da zai kenan, ko matarsa. Wannan shi ne Allah ya soke nauyi. Allah ya riga yanke kowa uzuri, ya ba mu hankali, ya ba mu tunani.
Idan ka je lahira ka ce Allah ba labari aka yi, zai ce maka kai idan kai ne aka ba da labari kanka ko ɗanka ko matarka ko amintancenka, haka kake yi? So da haka gwamnoni da shugabannin ƙasa su yi hattara kada wasu mutane su kai su ta bisa maslahar kansu. Ba muna cewa za mu yi wannan magana ba yanzu saboda ba lokacin yin ta da sababbanta da abubuwan da suka faru, amma za mu yi ishara zuwa ga wannan azumin mu na gobe in Allah yadda. Ishara a gurguje. Dokokin rahama arrahim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwatanta duniyar Turai da duniyar America da Canada. America muna nufin USA da Canada. Ka kwatanta duniyar mu musulmi, don Allah ina ne rahamaniya Ubangiji take? Ina ne rahamaniya? Don me yasa ƙasashen musulmi suke so su gudu su je ƙasashen da suke ba musulmi ba domin su samu rahama? Kuma don me yasa su can suke da rahama, musulmin babu rahama a tare da su? Wannan tambaya ce wanda kowane musulmi ya kamata tambaye kansa, saboda can sun yi riko da dokokin rahama, sai Allah ya saukar da rahamarsa. Nan musulmi ba su yarda da dokokin rahama ba, ba su yi imani da rahaman manzon Allah ba da ya zo da ita, amma kuma sun musulunta, suna musulmi. Don haka dole su kwanci da bala'i, dole ga su ga musiba. Musulmi yana iya kashe musulmi, yana iya masa kagi, yana iya masa sharri, saboda kawai bambancin mazhaba da ɗariƙa baya iya tahammalinsa. Ya ko za a ga rahama a cikin society? A yanzu da ake tsammanin, misali wasu ke cewa arewa ta dare, kai kana tsammanin idan arewa ta dare dokokin rahama za a gani arewa? Ai sai ta fi wannan bala'i, sai ta fi wannan. Don yanzu ana ganin kudu a ɗan sassauta, amma idan arewa ce zalla ya kake tsammani? Sannan wayanda aka hana su musulunta a shekaru 100 zuwa yanzu, zuwa shekara 40 50 baya, shekara 100 baya zuwa 50 baya, shekara 150 baya, kai shekara 120 baya, domin su zama bayi. Yanzu wannan aikin ga sakamakon da ya haifar, da sun zama kiristoci arewa, kuma na ganin sakamako ya zamanto challenge babba da ƙalubale ga duniyar musulmi. To haka nan ma a yau yanda aka saki mara ga waɗanda suke da'awar musulmi ne, ake kusanto da su suka zama 'yan lele, aka ba su gidan rediyo, aka ba su gidan talabishin, musamman ma wanda suke kiran kansu ƙungiyar Ahlus Sunna, aka hana 'yan shi'a gidan rediyo wanda suke da sulhu, ɗauke da sulhu da aminci ga wannan al'umma, wanda suke ɗauke da rashin bambanci, wanda suke ɗauke da koyarwar Imam Ali ta dokokin rahama. Aka yi musu jafa'i da zagin sahabbai, aka yi musu bita da kulli. Wannan al'umma a hankali tana dasawa kanta da shan da nan gaba in ka kalli Najeriya, ka kalli Afghanistan, sai ka tausaya Najeriya. Abin da za a kai gari shi kenan. Zuga shi nan abin da suke faruwa a jihohin Yobe da Maiduguri da wani yanki na Gongola, sakamakon ne. Kuma burinsu kullum wa'azin dammar al'umma da rarraba kai da zuga gononi ko shugabanni akan wasu, alhali abin mamaki da za su samu kudura hatta da gonan mawal Allah a yanka shi. To amma saboda wata maslaha dole a rabe da shi domin cimma wani hadafi. Masu mulki su hattara daga wanda suke da'awar suna da'awar su suna koyar da addini. Yanzu gashi nan al'umma ta fara fuskantar mafuskanta ta kyamatar gidan manzon Allah. In ba dan Allah ya sa an samu masu neman su kare gidan annabi ba, su yi kundin bala su tashi ko da ku an tsane su. Yanzu al'umma ta fara fuskanta ana iya izgili da manzon Allah, ana iya izgili da muna da matsaloli da yawa sosai. Idan muka ce za mu buɗe abin da ya shafi zamantakewa al'umma, to lallai lokaci ba zai mana baiwar kyautar ba, lokacinsa ba zai tafi da shi ba ruwansa. Mu ne dai za mu takaita haka. Allah yadda za mu yi ishara zuwa ga rahamaniya a society, za mu ɗan ci gaba kafin mu zo rahamaniya a tattalin arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wani sunayen suna zama algafur ne, al'afu, wani zai shiga aljanna da wannan, kuma suna ƙarƙashin ar-Rahman. Amma akwai wanda sai shadidul mihal da shadidul iqab ya kama shi a jahannamarsa, wato mana Allah ya gudanar masa da hukuncin wayannan sunaye, sannan zai da ya shiga aljanna, sannan zai samu wankiya.
Shi ma dai ya shiga aljanna da rahama Ubangiji, duk da ko ya shiga ne ta sanadin an kama shi da shadidul mihal da shadidul iqab. Shi yasa muka ce dukkaninsu da almuntakim suna ƙarƙashin sunayen Allah Ar-Rahman. Akwai wanda zai shiga da ta hanyar Alhamid Alwali, wannan shine wilayatullah, wannan su ne mafi ƙololuwar daraja wanda za su shiga da wilayatullah. Ko da yake su ma wa'yancan bayan sun tsarkaka al'afu al-gafur, dole sai sun yi riko da wilayatullah, sun yi itirafi da sun furci da ita, za su shiga. Komai matsayinka, komai darajarka, ba kai saka shiga aljanna ba sai an buga maka certificate a hannunka. Kuma certificate din shine hubbu Ali, sahifatu kulli mu'minin hubbu Ali, wilayar amirul mu'minin Ali, wasiyar manzon Allah, man kuntu maula fa hadha Aliyu maula, sai ta tabbata ga mutum. Sannan babu wani mutum ko da annabi ne mursali sai ya yi tirafi da wilayar manzon Allah da Allah, sannan zai shiga aljanna, sai an yi mishi stamping da ita, dole ne. Na'am? A kashe-kashe ne da yawa, ai suna da yawa. Sunayen Ubangiji suna da yawa, kuma kowane suna yana da hanyar da zai riƙe mutane da shi. E, shine muka ce wa'anda da yake bakalar ba wasu tafsiran, wa'anda suke suna da uzuri, sako bai je musu ba, ko ya je musu a karkace da ikhlasi suka yi riko da wannan, su ma za su samu rahama Ubangiji. Wasu a barza, wasu a lahira za su samu uzuri, sako zai je musu kuma su yi riko da shi, su yi riko da wilayatin la da wilayatu Muhammad da Ali Muhammad, su samu ce aljanna. Ai ba zai yi ba sai da wannan, amma hanya Allah zai bayar ya buɗa musu hanya sai su samu su wuce saboda uzuri. Eh, dokokin rahama su ne suke tafiya a koyarwar Ahlul Baiti. Kashi 90 ko 80 misali, ko kashi 99 sun za su samu rahama su wuce aljanna. Amma koyarwar da ta saba ta Ahlul Bait, kashi 99 za su shiga wuta, yan kaɗan ne za su shiga aljanna. Ga bambancin koyarwa. Shi yasa tasirin koyarwa yake da tasiri sosai. Kamar yadda nake gaya muku bala'in da na zo hutu shekara ta 2001 Najeriya, lokacin nan sai na ga ana ɗaga hoton wani mujahidi ne yana cin Afghanistan, yana rushe ƙasashen musulmi, yana fasa kantina, ana sabon a kasuwanni da masallatan musulmi. Na girgiza sosai, na tsorata da jahilcin da al'ummar musulmi take ciki. Sai nake cewa yanzu wannan al'umma din bata san wannan dan ta'addan abin da yake a can Afghanistan ba, bata san musibar da yake haifarwa ba. Bayan na dawo na koma da hutu, sai na ji labarin Obasanjo ya sa ana kama hotuna din. Sai na ce to wala Allah za a samu sauƙi. To amma me yin wannan aikin a Afghanistan yau da ya bayyana irinsa yana ana yi a Najeriya, shin mutane sun yi murna? Sai ga su a firgici, sai ga su cikin tsoro, an fasa bamna, an kashe mutane na an mutane. Wato su me yasa mutanen mu ba su da ilimi, ba sa ganewa, sai an taba su ba sa fahimta. Kana wai jihadi jihadi, nace wani haka ake jihadi, kashe musulmi, ana dammar ƙasashen musulmi. Mu wuta wannan fa asasin ci gaba fa, wuta wannan a Maiduguri aka sa mata bam, aka yi wajen wata nawa, dan mai wani dan Maiduguri na gaya mu ba wuta. Ran da aka gyara wutar yau, washe gari aka sake sa mata bam, aka tarwatsa ta. Yanzu wannan sunan shi rahama, sunan shi addini? Don Allah wannan musulunci yake yi? Tayu ya ce akwai hannun Faransa a ciki, sai mu ce to shikenan, ku wawaye ne da za ku sa Faransa ta sa ku kuna lalata ƙasar ku. In kai shugaban ƙasa ne ko gona ko ɗan ta'adda, baka da hankali, za a baka kuɗi don ka dammara ƙasarka, ka lalata ta da al'ummarka. Sannan kamar yadda na ce akwai jahilci da rashin kimanta ilimi, ba san Allah ba. Duniyan nan ba ta da yawa, mutum ya karɓi ɗan kuɗi don kan ya cutar da al'ummarsa. In shugaba ne ya sace dukiyar al'ummarsa, tsaro ya rushe, sam sam bai san Allah ba, don haka baya jin tsoronsa.
Idan irin wannan yanayi ya cuɗe, ta kamata misali kamar al'umma su yi haka?
Mun sha nuni zuwa ga abin da ya kamata, amma yana wahala. Yanzu misali mu da muke gaya wa mutane yadda ya kamata su rayu da yadda ya kamata su zauna da juna cikin aminci, musulmi ne, kirista ne, da yadda za su so juna, har ba wahabi da yake kin kai ke kafirta ka, har shi ka koya masa yadda zai suna juna. Ba wanda zai baka gidan rediyo da talabishin kai magana, amma shi da zai raba kan al'umma, ya kafirta wannan, ya ja ya fasikantar da wannan, alhamdulillah yana da kuɗin da zai shiga ya magana da juna. Ɗan abu ɗan ƙanƙani zaka ga muna fama da shi, mun rasa kuɗin yi.
Ba ma samar da makaranta ba, abubuwa ƙanana ina suke? Constant wuta yanzu misali a ce wani ya zo ya mana sola mai ƙarfi, rikodin mai rikodin ya zamanto muna aiki da ita, ko an ɗauke wuta ba mu da matsala. Shekaran jiya da jiya da yau ina tace audio da an ɗauke wuta na tashi audio da zan jefa mutane. To saboda amma wancan za gan shi an ba shi komai, da katon makaranta, da rediyo, da talabishin, da kuɗin ayyuka, yana ta watsa abin da ya ga dama. To dole ne bayan da za in al'umma ɗin ya zamanto ba ta jin ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya take ji, kuma ɓangaren da yake gurɓatacce, don gurɓatacce ne saboda gaba da ƙiyayya ke haifar mata, to lallai sakamakon ta ba zai kyau ba. Shi yasa na ce nan gaba in ba a ci sa'a ba sai ka kalli Afghanistan, ka kalli Najeriya, ka tausaya Najeriya. Wannan shine natija, saboda natijar abin da ake zuba a guba kenan. A hankali ana gani ana zuba kamar wasa. Yanzu abin da ake zubawa aka ɗauke shi wasa. Mun yi ishara da wannan theory tintini. Akwai lokacin da wani ma'aikacin embassy nake masa bayani wasu formuloli da hadarinsu, sai yake cewa ai IG da ya sauka a lokacin bai da sauka ba, wani Hafiz Bello na IG yake cewa ya so ya samu wanda zai guiding ɗinsa irin wannan formuloli ya rasa. Sannan babban ma nawa ne babba a cikin ƙasar wanda za a gaya masa shi ma kuma ya yi barons ya samu kuɗinsa shikenan ya gama. Shi yasa muka ce shikenan, kai babban a ƙasa da kake ganin ka tsira, kana da kariya da sojoji da su, wata rana za ka sauka, wata rana za ka sauka, a society din za ka rayu. Yanzu ga abin da muke faɗa ya fara samuwa. Gidan gwamna fa aka kai hari, aka yi sa wuta, a karkashe wanda aka kashe. Gidan gwamna a Imo State a yau ne ko jiya? Kaga na jiya ne ko? A duba gani yanzu kenan nan gaba gidan shugaban kasa ma za a yi masa haka. Duk abu ne kwanaki ana magana da wani gidan rediyo, shi ma mutumin ya burge ni sosai. Aka ce wata shawara za ka ba masu mulki, ya ce ba wata shawara zan ba su. Saboda cike ke cewa mun ba da shawarwari, mun yi abin na a banza, ya kai a banza. Shi abin da yake so shine abin da kwakwalenmu suka gada mai ban takaici, shine mai mulki ya ɗauka sarauta yake, sunanta demokuraɗiyya amma ƙarya ce, sarauta ce. Ya je ya samu wanda zai baɗan basa bambadanci, amma wanda zai ce zo mu kama hanya a gyara ƙasan nan, ba wani gyara. Wani ambasada yana cewa dakta kai ka damu da gyara, abin yana cin ciwon ka a jinin ka yake, amma kai shiru. Ya ce ko ka ɗaga magana sama, shi abin da yake so ya samu yake kallo kawai, ba ruwansa. Ce wannan formuloli naka ina ma dai za a amfani su a Najeriya, amma ina haka za a tafi. Kawai mutum zai iya samar da mafita juz'i, in ma ga gidansa, in ma ga kuma group ɗinsa, in ma ga a'a mutanen maza, ba za danganta da wa suka haɗa kai. Abin da yasa za ta zama juz'i saboda tun da sauran akwai ciwo. Kamar misali ana yasar kashi, ana yarfan kashi, sai kai kaɗan sa wata katanga ka kage ko an yarfo ba zai samu rigar ka ba, amma can suna ta abin nan, ba za ka tsira ba saboda warin zai ta bugunka, warin yana nan. To kamar haka ne, shi yasa kawai sai wannan mutum ya ɗau mataki, sai addu'o'i da sauransu. In Allah ya sa aka samu masu kishin ƙasa wanda za su saurari mutane, to wala Allah a samu wani canji. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Yawa barkan ku dai, san da zuwa, madalla, sannun ku. Alhamdulillah, sannun ku da zuwa, sannun ku dai. Dan matso musu gaba saboda na ga sun matse sosai. Dokokin rahama musuluncin fa ba malami wanda yake magana a rediyo bai fa fahimce shi ba, amma yana gani ya fi kowa ilimi. Jikafa da ya fara magana, yana fara magana zaga ya kauce wa manzon Allah, amma kuma zai ce ƙala Rasulullah. Dokokin da yake ɗore da su a kai kaf manzon Allah bai san da su ba, tunda bai zo da su ba, an kirkiro su ne bayansa. Zai zo zai ce wa mutane kaza, ko kawai ya ce a an ga wani sahabi ya yi kaza, ya zama hujja, ko da ko ya saba manzon Allah ya zama hujja. Ko kuma doka kaza an kirkiro ta kuma ana amfani da ta sosai, tana nan ta rushe abubuwa da yawa. Wanda yake yana da hanyar guduwa daga ƙasa, ya abin ya bashi takaici sai ya gudu kawai koma wata ƙasa can ta Turai na rayuwarsa. Abin mamaki musulmi ya gudu da ƙasar musulmi saboda rahamar da take can da azabar da take nan. Wannan ya nuna cewa lallai ba musuluncin manzon Allah ake ba. Ina rahama din? Na'am? Eh, addu'o'i da kuma ɗaukan matakai da nake cewa juz'i. Matakai juz'i din ana addu'a sai Allah ya cicciɓa mutum ya taimaka masa, amma ba haka ba yana sakamakon ba shi da kyau. Wani lokaci in Allah yakan tausaya mana, wani lokaci samu su mutane Daga ciki wasu 'yan ɗariƙa wanda suke da hankali sai kaga sun daddakile wasu abubuwan da ake shukawa, amma duk da haka nawa suke dakilewa, abubuwa tafiya suke ga sunan, sakamakon baya kyau.
Me yasa ita suratul Tauba ta da bismillah?
Suna cewa sura ce ta azaba, ita ce ƙarshen sura ma ta sauka a Kur'ani. An yi saɓani shin suratul Ma'ida ce ƙarshe ko suratul Tauba. Wasu sun tafi akan ƙarshen sura ta sauka suratul Ma'ida, wasu sun tafi akan ƙarshen sura ta sauka suratul Tauba ce. Ka duba ka ga yadda take kwankwasa, saboda bayan hijira, bayan fatahu Makkata, manzon Allah ya hana hijira, saboda ya san idan aka sake aka yi hijira, lallai wannan al'ummar ta musulmi da za ta hijira daga Maka, mafi yawancin suna da ƙawance da munafukan musulmi, wanda wasu su hijira suka, wasu kuma 'yan Madina ne. A cikin mutanen Makka da suka hijira akwai munafukai, a cikin mutanen Madina akwai munafukai, a gefen Madina akwai munafukai, kuma dukkanin suna ce musu habbai musulmi, ba wanda zai iya warewa wane ne wannan. Shi yasa manzon Allah ya tattara su da sama da mutum 2,000 ya kora su kafin ya rasu su tafi yaƙi, domin ya san zai rasu filin ya zama ba challenge ga Amirul Mominin Imam Ali. Amma ina suka ki tafiya. Duk yawancin sun hijira ne bayan fatahu Makka. So da haka sama da mutum 2,000 sun hijira, sannan kuma suna jin takaicin Annabi. Yanzu an sun musulunta ba tare suna so ba, kuma gashi sun haɗu da wasu wanda suke abokan ƙawancensu ne da ƙwarai shawa, wanda wasu su ma abin mamaki hijira suka yi tun lokacin ana wahala, amma maslaha ta sa suka haɗu. Sannan ga wasu a Madina, sai zo haka sai suka yi ƙawance mai ƙarfi, suka yi abin da suka yi. Yau ga sakamakon da musulunci. Shi yasa ce ba hijira bayan fatahu Makka. Formula Ikhwanul Muslimin da suke damun mutane da hijira, da ma'anar wannan hijira muke ce musu ba hijira bayan fatahu Makka. Wannan shine babban challenge da muke ciki, jahiltar musulunci da su kansu musulmin suka hadda jagororinsu da yawa.
Na duniya ta mafarki da aka ce akwai samawi, akwai ardi ne.
Ok, mafarki samawi da mafarki ardi. Idan mafarki samawi ne, ba wanda zai iya cancancewa sai wanda yake kwararre wajen sanin mafarki, shi ma kuma wanda yake ya san tawilin mafarki ba ta'abirin mafarki ba. To ya fi kowa, shi wannan zai fi kowa gaskiya sani.
Yawa.
Ina jin ka.
Liyunfiq sa'atin min sa'ati wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq.
Yalwa sharaɗi ne na yalwatawa. Wato idan mutum ana so yalwata, to ya zama yana da yalwa. Mutumin da yake da miliyan 1 yana yin cefanen misali 5,000 a kowace rana, ba zai yi ba a ce mutumin da yake da 1,000 shi kuma ko 10,000, kai ko 100,000 ma, shi ma dole sai ya cefanen 5,000 kowace rana ko 10,000. Shi ne ayar take magana kai, kowanne ya zamanto ya ciyar daidai gwargwadon yalwarsa. Ana son yalwata daidai gwargwadon yalwar mutum, ba son mutum ya kuntata alhali yana da yalwa. Wannan yana nuna rashin godiyarsa. Shi ma dokokin rahama da suna ciki a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, cewa arziki yana daga cikin suna da ke ƙarƙashin Ar-Rahman, kamar yadda muka faɗa nan. Ar-Rahimiya karkashinta akwai Ar-Razzaq, Khaliqiyya ma tana ƙarƙashin Rahmaniya, dukkaninsu. To da haka idan Allah ya arzuta mutum, shi ma ya sanya dokokin rahama ya arzuta na ƙasa da shi daidai gwargwadon yalwarsa. Amma idan aka kwantata wa mutum, to sai ya zo da daidai gwargwadon abin da Allah ya zo masa da shi, sai ya yi ƙoƙari ya ga shi ma ya kyautata. Shi yasa ya ce wanda aka kuntata wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma ataahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya zo masa da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad.